To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Katsina a wani ƙauye wanda ake kira da Doma. Su dai waɗannan 'yan bindiga sun mamayi jama'a matuƙa, ganin tun lokacin da aka ga sun shigo wannan gari suka dinga gaisawa da jama'a, inda kuma suka fara saye-saye. A wannan lokaci lallai mutane suna ganin cewar ba sun kawo musu hari ne ba, ganin cewar an riga an yi sulhu da su. Dama kuma an ɗauki alƙawari idan sun shigo ƙauyuku sayen kayan abinci kada wanda ya sake ya tsangwame su ko ya kore su. Su ma kuma sun ɗauki alƙawari lallai ba za su ƙara kama wani su kashe shi ba. Dalilin da ya sa kenan waɗannan mutanen ƙauye suka saki jiki da su, wanda kuma daga baya kawai sai aka ga sun fara kama mutane suna ɗaurewa take yanke, duk wanda suka yi yunƙurin guduwa kuma suka fara harbin su, inda suka ci gaba da kashe jama'a. To sai dai ganin hakan wasu ƙauyawa suka fara ɗaga waya kira kiran 'yan sanda da sojoji, amma kuma kafin sojoji da 'yan sanda su ƙaraso wannan gari, 'yan bindigan nan tuni sun kashe sama da mutum 20 a cikin gari, sannan kuma a bayan gari ma sun je sun harba wasu, kamar dai yadda mazaunin garin ya bayyana. Ya ce dai a halin yanzu lallai sun ƙirga gawa aƙalla ta kai 20, wanda kuma rundunar 'yan sanda sun kwashe wayannan gawawwaki domin za a ci gaba da gudanar da bincike. Abin da zai baka haushi, duka wannan 'yan bindigan da sulhu da su a jihar Katsina ko wata 3 ba a yi ba, wanda kuma suka ɗauki alkawari cewar lalle in dai yanki ne jihar Katsina ne ba za su ƙara kawo hare-hare ba, inda suka ce ma suna roƙon Allah cewar wannan sulhu da aka yi a jihar Katsina ya zamanto duk ƙasar nan namu Najeriya gaba ɗaya an yi shi, domin irin wannan hare-hare na ta'addanci ya zamanto lalle an daina kawo shi. To amma abin da zai baka haushi, za ka ga ko da an yi sulhu da wayannan 'yan bindiga sun yarda da cewa lalle a zauna lafiya, to za ka ga su kuma wasu daga cikin su ba su yarda ba. Inda aka yi wannan sulhu, za ka ga wanda ba a sulhun da su ba su kuma sun je sun ci gaba da kai da hari. Duk da dai wani lokaci su kansu da wanda aka yi sulhun da su sukan ci amanar mutane, bayan an yi sulhu da su su zo su ci gaba da kawo hare-hare. Wani lokaci kuma yadda 'yan bindigan nan suke shine idan an yi sulhu da su a jihar Katsina sai su koma jihar Zamfara su ci gaba da kashe mutane, sannan su kuma na jihar Zamfara in an yi sulhu da su can sai su dawo jihar Katsina. Haka suke wannan abin fasin fasin, domin dai kowa san 'yan bindigan da suka bulla jihar Kano kwanan nan, kowa san cewa lalle ba 'yan jihar ba ne, daga jihar Katsina suka zo bayan an yi sulhu da su, wanda kuma a ƙarshe suka tsallako jihar Kano inda suka fara yin garkuwa da mutane, shi ma suna kama suna kashewa, wanda kuma tuni aka dinga fitowa ana ba gwamnatin jihar Kano shawara ta ɗauki mataki akan wannan 'yan bindiga, domin dai jihar Kano tana daga cikin manyan jihohi na arewacin Najeriya, inda za ka ga duk wani state da ke ƙasar nan na Najeriya za ka ga yana shiga wannan state domin ya je ya yi sayayya. To yanzu idan aka ce jihar Kano kuma yanzu 'yan bindiga sun riga sun rusa ta, kaga ba wanda zai ƙara shiga, domin cewar in ka shiga ka tabbatar da cewar akwai wani 'yan bindiga, kuma ko da lokaci za su iya tare ka a hanya. Kuma gashi 'yan bindigan nan kowa san cewar in sun kama mutum suka yi garkuwa da shi, kuɗin da za su faɗa ma kai a rayuwarka ma baka taɓa riƙe su ba, sannan kuma baka taɓa ganin su ba. Wani ma gaba ɗaya an tattara abin da dangin su suka mallaka, lalle abin da 'yan bindigan nan za su faɗa lalle dangin shi ba su da shi. To amma kuma su babu ruwansu da babu, in dai ka riga ka shiga hannunsu to shikenan, ɗayan biyu ne zai faru: ko dai a tabbatar an samu musu wannan kuɗi da suke so a ba su, ko kuma an babu wannan kuɗi take yanke su kashe mutum. Abin da suke yi kenan. Wannan cin amana da wa'annan mutane suke a ƙasar tamu Najeriya lalle yayi yawa. Kaga na farko su da suke wannan harbe harbe ba su zauna lafiya ba, sannan kuma talakawan ƙasar ma ba a ba su sun zauna lafiya ba. To kaga abin ya riga ya yawa kenan. Amma inda a ce yanzu wannan 'yan bindiga abubuwan da suke yi suna yi ne domin in sun samu wannan kuɗi su samu wani jari su je su kama sana'a, to ni ina ganin lalle da yanzu irin kuɗaɗen da 'yan bindiga nan suka karɓa ya ishe su je su dinga sana'a, domin za ka ga banda wannan kuɗaɗe da suke yin garkuwa da mutane, wani lokaci ma haka nan za su zo su turka ƙauye su ce lalle sai an ba su wani kuɗi na haraji. Haka kuma za a ga mutanen ƙauyen sun ɗauki wannan kuɗin haraji sun bayar, duk dai dan a ba su zauna lafiya, amma kuma haka zaman lafiyan ma bai samu ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na kai liking. Muna godiya sosai. Ka ci bidiyoyin don ku kalla.
Gaskiya dai ga munan yawanci ma mutane dai ga munan gaskiya dai a hargitsa ma dai don ko gida ma da wuya za a kwana, domin Allah dan abin da
Bayan abin ya faru an samu shigo jami'an tsaro sun kawo ɗauki?
Jami'ai sun zo, amma lokacin da suka zo sun fita, ai mun ga jirage an turo.
To yanzu ya garin yake ciki, akwai ya tsaro yake a garin?
A gaskiya ba jami'i ko ɗaya.
Duk ku ne kuma duk kun dawo cikin gidajen ku?
Gaskiya duk mu ne, amma mu din ma dai gaskiya wasu kasan heda ta fita ba, ai ba la a sakaki a ce za a kwana gida ba yanzu.
To su wanda aka kashe ina garwakin nasu suke?
Suna tafoki lalle, da jami'an suka zo aka zuba su a mota mutum 20, a mutum 20 ba ɗaya. Ɗayan a nan aka mai zana'i da shi.
Ok, mutum 19 suka kwasa, yanzu ɗaya ne aka rihe a nan Tafoki.
Hannun jami'ai suka tafi da su Tafoki, za a je a masu, sun ce da daman za.